Ya kai ɗan uwana ɗalibi, ka taɓa tunanin yaushe zaka zama haka? Nake tsaye akan mimbarin nan, ga ku bayan Allah ɗaruruwa, kowane masallaci akwai irinmu. Mun yi tunanin in muka haɗa kai za mu yi aiki na da'awa wanda zai kai gaci ko bai kai. Bari in ba mu misali da wani mutum wanda ake ce marajulun bi umma. Ba wai da daɗin lokaci ba ne, kwanan nan ne Sheikh Abdulrahman Smith, ɗan asalin ƙasar Kuwait ne, ina ji ko Sheikh ɗan Kuwait ne, ya kafa wata ƙungiya, Lajnatu Muslimi Ifriqiya, daga baya ya samu suna Jam'iyyatul Aun Mubashir. Ɗan Kuwait ne, amma sai ya dawo ya tare Afirka, yana yawo ƙasa-ƙasa. Abin da ya musulunta a hannunsa da dalilinsa da ayyukansa, mutum miliyan 11 a Afirka. Mutum ɗaya. Shekararsa 29 yana yawo cikin ƙasashen baƙar fata, ƙasashenmu kenan, ƙasa 40 ya ratsa. Asalinsa fa likita ne. Nawa ne likita ya tara ya wannan aiki? Determination kenan. Ya gina masallaci sama da 5,700. Ba duka kuɗin hannunsa ba ne, amma dalilinsa aka gina. Idan ya zo irin Najeriya, ya zo Bauchi, sai ce ina ne ke da sauran maguzawa, sai a nuna ba, sai isa wurin, sai ya ɗauki hotuna nan take, sai ya tura wani babban attajiri a ƙasar, ce ga wani aikin alheri nan na zo yi, amma kuɗi na ba za su isa ba. Sai a turo kuɗi a musuluntar da su, a ba su magani, a masu asibiti, a masu makaranta, a masu rijiya, a ɗauki limamai da malamai su zauna su karanta da su, sai ya ƙara gaba. Sai da ya gina masallaci 5,700 a Afirka. Marayu waɗanda ya ɗauki nauyinsu, marayu 15,000, daga ƙurciya zuwa ƙare jami'a. Ya tona rijiya 9,500 duk a nan Afirka. Ya gina makaranta 860. Ya gina jami'o'i guda huɗu. Ya gina Islamic centers 204. Ya gina asibiti 124. Ya gina makarantun tahfiz, makarantun hadda ƙur'ani 840. Ya ɗauki nauyin malamai masu karantarwa da da'awa a wuraren da aka musuluntar da mutane, malami 3,288. Ya watsa, ya yada alƙur'anai kwafi miliyan 51. Ya buga littattafai sama da miliyan 6 da harsuna daban-daban na Afirka. Duk wannan ɗan Kuwait ne likita. Ya kai ɗan uwana ɗalibi, ka taɓa tunanin yaushe za ka zama haka? Ka taɓa tunanin yana ya kai irin haka ko fiye da haka? Abu ne mai yiwuwa, amma abin da yake buƙata na farko shine determination.